A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Allahumma ya muallima Adama allimna wa ya mufahhima Sulaimana fahimna. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahu al-musta'anu ala ma tasifun. Bayan haka, yan uwa, ina mana sallama musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan ɗan takaitacciyar sanarwa ce wadda kuma bishara ce ga yan uwa masoya bayin Allah wanda suke masu gasgata falala da Allah Tabaraka wa ta'ala yake da ita, wadda ya mata kirari da cewa Allahu zul fadlil azim. Da cewan ɗazu na ga sanarwa a fejin Sarki Zaki cewan Malam Musa Yusuf Asadul Izala zai yi karatu wai akan Salatul Fati. Ko me darin gamin Malam Musa Yusuf da Salatul Fati yana matsayinsa na ɗan Izala? To, ala ayyi halin ba abin damuwa ba ne. Kawai dai abin da nake gaya wa 'yan uwa cewa shine lokacin yin shiru tuni ya riga da ya wuce. Ba wani mutum da zai zo kawai ya haikewa zantuttuka na bayin Allah da son zuciya kurum mai masa shiru mu ƙyale shi. Wannan lokacin ya wuce. Kowaye shi, yauwa, kowaye shi zai shigo cikin wannan harka ta bayin Allah, to shikenan za mu bibiya, za mu ji abin da ya faɗa. Kuma ina wa mutane bishara, ina wa 'yan uwa masoya bishara cewan muna nan tafi. Idan ya zo yi wannan karatu, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu saurare shi, za mu saurare shi tiryan tiryan, za mu ji. Idan ya faɗi wani abu wanda yake saɓanin yadda yake dangane da mas'alan, to in Allah da za mu dawo mu gaya mishi cewa ƙarya yake yi, ga yadda gaskiya, mu gaya wa 'yan uwa yadda gaskiya take kamar yadda aka saba. Ya yi bayani akan baitin nan na Yaqutul Farida cewa an ce wai Shehu Tijjani da muƙamin annabawa 40, wanda ya jahilci arabiyan. Muka zo muka nuna mishi cewa shi jahilin Arabiya ne, yana da rauni ƙwarai a Arabiya, yana da kyau da ya tsaya ya dinga yin naƙadin zantukan bayan Allah, ya fi kyau ya je ya koma ya je ya karatu na Arabiya sosai ya sani. Kuma ɗan uwa Sayyidi Malam Munir Koza ya gaya mishi a gaban shi gashi gashi lokacin da ya kai mishi ziyara, ya gaya mishi cewa duk wani abu da za a yi na raddi ko na wani yin naƙadi, to ya zamana an gina shi akan tushe mai ƙarfi. Kada sai an zo an yi gini an yi karatu da yawa kuma sai a zo a gaya maka a ce ai kai yanda ka fahimta ba haka abin yake ba. Ƙa'ida ce sananniya ta usulul fiqh wanda malaman su Uthaymin duka sun tafi a kanta, sun ƙarfafe ta, sun tabbatar da ita cewa alhukumu ala shay'i far'un an tasawwuri ma'anahu. Hukunci ga abu reshe ne ga yanda ka suranta ma'anan abu. Duk abin da baka fahimce shi daidai ba, to ba za ka mishi hukunci daidai ba. Duk abin da baka gane shi daidai ba, to ba za ka mishi hukunci daidai ba. Sai ka fara gane abu sannan ne za ka yi hukunci, sannan ya zama daidai. To galiban abin da muke ta fama da su shine al'amuran nan ba ku gane abin da ake nufi ba, kuma kuna so ku ce sai kun yi suka akan abu. To ba tsoro muke ji na ku yi suka ba, ba wannan muke, wannan kamar nasiha ce muke ba da shawara. Amma fa in an fito za mu fito, shine zancen da ake. In an fito aka ce ba daidai aka karanta ba daidai ba, ko aka fassara ba daidai ba, ko aka yi hukunci ba daidai ba, za mu fito mu ce ba iya ba, sannan ba a san ma me ake nufi ba, sannan mu fito mu nuna wa mutum shi jahili ne, bai kai ya tunkari maganganun su Shehu Tijjani radiyallahu anhu, su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, wanda duniya ta musu shaida da ilimi ba. Da haka wannan bishara ce na zo in muku yan uwa cewan wannan karatu nasa, dan an fara mun magana cewan zai yi karatu, zai karatu, ku kwantar da hankalinku.
Ya zo ya yi karatu irin wancan za a yi. Tun da aka yi wancan na wafil jannatin la'aliya lahu arba'una min maqamati Lanbiya min gairi ribati, kun ƙara ji ya ƙara fitowa ya magana? Ba ku ƙara ji ba. Da haka sai da ya wawaitar da hankalin mutane an ji shiru. To yanzu an bar waccan magana, bari ya dawo ya ɗauko wata, ya dawo kan waccan mana da muka bashi assignment, muka fito da bidiyonsa yana karanta larabci ba daidai ba, muka ɗauko har ɗan uwansa Rijiyar Lemuwa muka sa ya danna kaset ya koya mishi yanda ake biyawa. Wai an zo an ce wai wa man qada umrahu fi talabil muhdathati, zai ce muhaddasati, wai sai ce haddasana haddasana, wai kuma wai a haka wai kuma zai yi naƙadi bayan yayi haka, bayan bai fahimci abun ba. Wanda ya ƙare rayuwarsa cikin neman ilimin haddasana haddasana wani an wani, dan Allah ka ji jahilci. Wannan wai bai gama, bai je ya zauna ba a yi wa karatun littattafai irin na sufaye irin wannan. Muna ta gaya muku, muna ta maimaita, amma dai ba ta muke ku daina ba, nasiha dai muke muku. Ya kamata in za ku yi naƙadi, ba a hana ku naƙadi ba. In za ka yi challenging ɗin abu, to ya zamana kana da kayan aiki, kana da kayan aiki. A baka da kayan aiki, baka gama iya karanta baki ba, ka zo ka ce za ka yi naƙadin abu. Ya fi kyau ka je ka ɓata lokacin ka koyi nahawu sosai, ka koyi sarfu, ka san Arabiya sosai. Ya fi maka ka ci gaba da wa'azinka. Ba ma rigima da shi. In ya zo ya shigo cikin gonarmu ne, to nan fa ba saurarawa, yan uwa. Don haka muna nan muna sauraro, za a yi karatu. Mu ba za mu ce wai za mu ma raddi ba, ai ba mu san me za ka faɗa ba. Idan abin da ka faɗa gaskiya ne, na'am, za mu karɓa. Idan kam kai ƙarya, to muna faɗa, za mu zo mu ce ƙarya kake yi, za mu faɗa wa mutane kuma a wannan shafin na Sarki Zaki insha Allah. Saboda haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.